Maganganun da yayin, Allah kaɗai ya san adadinsu. Allah kaɗai ya san adadinsu. Shi yasa wannan abin tashin hankali ne. Wallahi da naji sai da nayi kwalla, wallahi da naji sai da nayi kwalla. Kuma Allah ya isa tsakaninmu da kai, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Wallahi tsakaninmu da Ahmad Gumi Allah ya isa. Bari ku ji abin da zai faɗa ana na rushe martaban manzan Allah, nuna cewa ai ba akan manzan Allah ne da a yi faɗa ba, yawa akan addini da a yi faɗa. Ai annabi mutum ne kaman kowa, ba wani faɗan da za a yi a kansa dan an zage shi, wannan ba komai bane. Bari ku ji, bari ku ji. Allah ya isa.
Ce waddu law tudhinu fa yudhinun. Ko shi manzo Allah lokacin kafurai da yayi mudahana ya yadda da wani abu, ya ce eh, inna shafa'atukum la turja.
Kaji.
Cewa wayannan gumaka.
Eh, jahili malam, wai inna shafa'atukum, inna shafa'atukum. A wani larabcin ne kuma ake karanta inna ta zo kuma shafa'atu ta zo a gaba? Kuma ban san a wannan larabcin ba kwata-kwata, larabcin yan ibtida'iya. Inna shafa'atukum, yawwa shafa'atu, to hala shafa'atu din ta zamanto khabaru inna ne hala. Eh, shine malamin da ya zo yana bada kariya ma jahili. Ku ji yanda yake karanta larabci, yana bullet, yana batawa. Yawa shine ya zo kuma yana bada kariya ma yar banza tsinanniyan da ta zagi manzon Allah, da ita da wanda suka goya mata baya da wanda suka ji haushin abin da aka mata, duk Allah ya tsine musu albarka, duk Allah ya tsine musu albarka.
Kuna iya kuma Ce to da yayi haka da sun yadda da shi. Kuma fahimta? Ashe shi ma ba zatin shi bane suke yaƙi da shi, risalar shi ce suke yaƙi da ita. Walan tarda anka yahudu walan nasara hatta me? Ashe da annabi ya bi hanyar su da sun yame? Ashe ba da zatin annabi suke yaƙi ba, da me suke yaƙi? Da risalar shi. To in kana son annabi, risalar zaka so ka tsare ta. Ka tsare risalan? Baka tsare ba, zaka zo ana hibbur rasul. Dan gidan garin ku ne? Dan uwanka ne?
Ya fi mana uwa, ya fi ɗan gidan garinmu, ya fi uwa, ya fi uba, ya fi rayuwa, ya fi duniya, ya fi komai. Ba abin da ya kai manzan Allah. Ya yawa yawa, kun ji wani raini, ɗan gidan garinku ne, ɗan uwanka ne, duk ya fi wannan, sallallahu alaihi wasallam. Duk ya fi wannan. Ar-rasulu aula, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Duk ya fi wannan, ya fi uwa, ya fi uba. Wallahi ba abin da ya kai manzan Allah, ba abin da ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba abin da ya kai manzan Allah. Yawwa, kuma risalan da kake magana, risalan da a kare ba manzan Allah ba, annabi shi ya zo mana da risalan. Wallahi laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Ba dan annabi ba da ba mu shiri ba, da ba mu san shiriyan ba, da ba mu san risalan ba. Duk wani abin da za a taba zatin manzan Allah, risalan ake nufi, ba manzan Allah. Risalan shi annabi shine risalan, ai annabi shine risalan. Zaka zo ka ce min risalan daban, zatin manzan Allah daban ne? Annabi ba shi bane ya zo da risala? Ka ji mungu zai raba tsakanin annabi da risala? Wai a'a, risalan ake karewa ba manzan Allah ake karewa ba? Eh, ba manzan Allah ake karewa ba. To yafi kowa, yafi kowa. Fadainahu bil arwahi law kana yuftada, kullum bihi ba'da dalali qad ihtada. Yawwa.
Risalar ce ake so a tare. Duk mai son manzon Allah so na gaske zai tsare risalar, domin risalar ce da ita ake yaƙi. Amma da dan ta shine kaga Abu Talib kafiri mushrik, amma
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Risalan ake so a tare, risalan ake so a tare. Da dan ta shine da ba sai an yi komai ba. Ba da dan ta shine da ba sai an yi komai ba. Da dan ta annabi ne. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.